Zan amfani da wannan dama na gabatar da kaina da kuma wanda muke tare da su kafin na bayanin makasudin zuwan mu wannan fada. Da farko, sunana Dr. Awal Sani Salihu, kuma ni associate professor ne na wannan ɓangare na cututtukan ƙwaƙwalwa wanda suka shafi hankali. Kuma ni ne shugaban wannan sabon asibiti na gwamnatin tarayya da yake Dawanau wanda yake kula da wannan yanki. Da dama na akwai Malam Shehu Jakada, mataimaki ne a ɓangaren harkokin dokokin wannan asibiti. Kusa da shi akwai Muhammad Salisu Suleiman, shi ne shugaban harkokin mulki na wannan asibiti. Kusa da shi akwai Dr. Ali Ibrahim Aminu Shehu, shi ne shugaban harkokin kula da marasa lafiya na wannan asibiti. Kusa da shi kuma akwai Abdullahi Muhammad Koke, shi ne shugaban hada-hadar kuɗi na wannan asibiti. Kusa da shi kuma akwai Sirajo Murtala, shi wato babban mai hidimta wannan asibiti ne, kuma yana matuƙar tallafa
sosai. Gaishe ka Malam Siraju. Amu Malam Siraju.
Kusa da shi akwai Muhammad Sa'idu, shi ne mai sa idanu da harkokin kashe kuɗaɗe na wannan asibiti. Akwai kuma Malam Bashir da yake kusa da shi, shi mataimaki ne ga shugaban ɓangaren mulki na wannan asibiti. Akwai kuma Umar Idris Ɗaya da kuma Uche, Miss Uche, dukkan su ma'aikata ne da ɓangarori da dama na wannan asibiti. Abu na biyu, ina so in miƙa godiyar wannan asibiti da wannan fada mai daraja da aka ba mu damar zuwa domin mu kawo wannan ziyara ta ban girma da kuma roƙon ilimi. Makasudin zuwan wannan fada shi ne, kamar yadda na ce, kawo gaisuwa ta ban girma kuma mu gabatar da wannan asibiti a sabon gwamnatin tarayya da kuma abubuwan da wannan asibiti yake tare da su wanda suke masu alheri na jama'a, wanda zai kula da lafiyar jama'ar Kano da maƙwabtanta a wannan ɓangare na kula da cututtukan ƙwaƙwalwa da suka shafi hankali. Shi dai wannan asibiti da farkonsa an kafa shi a Goron Dutse, kuma na gwamnatin jiha ne a tun shekara ta 1936, kuma ya zauna a nan wajen har zuwa shekara ta 1980, inda aka buɗa shi aka mai da shi inda yake a yanzu, wato a nan a Dawanau. Kuma ya zauna a hannun gwamnatin jiha har zuwa shekara ta 2023 da ta wuce. Gwamnatin jihar Kano ta nemi gwamnatin tarayya ta karɓi wannan asibiti tun shekara ta 2021, kuma shugaban ƙasa na wannan lokaci ya sahale domin hukumar lafiya ta ƙasa ta karɓi wannan asibiti. Amma dai yin ɗaukan matakai da ake bi kafin a karɓa ɗin sun kai har zuwa shekarar da ta wuce. Kuma shekara ta 2023 a watan Mayu kamar irin wannan aka danƙa wannan asibiti a hannun gwamnatin tarayya, inda da ni da abokan aiki na aka ba mu damar mu ja wannan ragamar asibiti domin ya kafu a matsayin asibitin gwamnatin tarayya, kuma mu saka duk abin da ya kamata domin ya zama an ɗaga likafarsa ya zama babban asibiti a wannan jiha. Mun ta yin wannan abubuwa daga wancan lokaci har zuwa yanzu, kuma a halin yanzu ga duk wanda ya san wannan asibiti, ko daga bakin ƙofarsa ma aka shiga, za a san cewa haƙiƙa ɗaga likafar tasa ta fara, domin kusan duk abin da aka gaje shi a asibitin ba abin da ba a taɓa ba. Kuma ma'aikatan wannan asibiti na gwamnatin jiha da aka bayar aka karɓe su, su ma gaba ɗaya an gama dai tsare-tsaren komawarsu hannun gwamnatin tarayya. A halin yanzu ma dai sun cika, sun zama cikakkun ma'aikatan gwamnatin tarayya. A wannan asibiti yana kula da matsaloli kala-kala, ba kamar yadda ake ɗauka cewa wannan asibiti sai wanda yake da hauka tubura ake gani ba. Akwai cututtuka sun kai kala-kala har kusan 300 ko fiye wanda wannan ɓangare yake kula da su.
Misali kawai matsala ma ta bacci a wannan asibiti ake kula da shi. Saboda haka ba dukkan wanda yake zuwa wannan asibiti ne za a ce yana da matsala wadda take shi mahaukaci ko kuma ya fita hayyacinsa. Waje ne wanda yake ba da taimako a fannoni daban-daban. Cutar farfaɗiya wata cuta ce wadda a wannan asibiti ake ba wa mutane ɗaruruwa na kulawa. So shi ma dai abubuwan da ya misalai wanda za mu bayar kenan, kuma muna daɗa albishir da mutanen wannan al'umma wannan jiha cewa wannan asibiti zai taimaka wa al'umma ƙwarai da gaske, kuma zai ba da kulawa sosai a kamar yadda ya kamata. Sannan yana daga cikin ayyukansa zai zama yana bincike domin ya zama ya fahimci matsaloli irin namu da kuma bambance-bambance da sauran ƙasashe, da kuma ta wace hanya za mu ba wa al'ummar kulawa wadda ta dace da su. Da ƙarshe akwai kira da muke yi domin fada ta taimaka mana. Fada ita ce take kusa da jama'a, ita jama'a suke saurara kuma suke biyayya da abin da ta faɗa. Muna fama da matsala ta nuna kyama ga waɗanda suke neman taimako a wannan asibiti da kuma ma masu taimaka musu, wanda yake ya kamata a ce musamman al'umma wadda take musulmi ne a san cewa wannan matsala ko a musulunci ma mai matsala irin wannan ana ƙoƙarin a tausaya masa kuma ba shi kulawa mai kyau, to tsangwama ɗin ba za ta yi masa amfani ba, kuma takan hana mutane su tafi neman taimako a wannan guri, saboda in sun je za a dinga maganganu wanda yake zai sa ba za su so su koma gurin ba. Amma dai muna ƙoƙari sosai wajen yadda ake ba da kulawa domin ya zama da tashin asibitin ko a yanzu za ka tarar wasu ɓangarori na asibitin ma sun fi na asibitocin da ake ganin matsaloli da suka shafi gangar jiki kyan gani da kuma tsari. Kuma muna ƙoƙarin ga cewa haka ɗin an ci gaba da gyara shi, domin an shi mutum yana da lura ya shiga zai ma ga cewa waje ne wanda yake ba shi da bambanci da sauran wurare da ake ba wa masu rashin lafiya da ɓangarorin jiki daban-daban. A ƙwaƙwalwa ma a jikin take, kuma dama tana da matuƙar muhimmanci domin ita ce take bambanta ɗan adam da kuma sauran halittu wanda ba mutane. Da wannan na ke ƙara jaddada godiyarmu ga wannan fada da ba dama muka zo domin wannan ziyara, kuma mun gode, Allah ya sa. Allah ya ja zamaninsa.